ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شان أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقداب فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau zama na 248 za mu yi shi akan matan Sayyidina wa Maulana Rasulullahi, wanda Shehu Tijjani ya kawo bayan zirin ‘ya'yayen manzala sallallahu alaihi wasallama. Saboda mun tafi mun fara daga kan alayen manzala, ce Banu Hashim ne ko Abdulmuttalib ko kuma a Abdulmunafi. To aka warware wannan, Banu Hashim su ake nufi, su ne alu Banu Hashim ake nufi. Don an ce to ai akwai ganima da ta zo daga Banin Nadir, wanda wannan ganima da aka tashi rabawa, manzo Allah ya bawa banin, ya bawa wato Banu Hashim da Banu Muɗallibi. Sai Banu Abdulmunafi sai suka ce, ya Rasulallahi, me bambancin Banu Abdulmuɗallibi da Banu Abdulmunafi? Ai dukansu darajarsu ɗaya ne, amma Banu Hashim mun san cewa ma'ana sun fifita a kanmu. Sai manzala ya ba su amsa cewa Banu Mutsalibin suna tare da manzala tun zamanin jahiliya har zuwa cikin musulunci, wanda a wannan lokacin Banu Abdulmunafi su kun ba samu wannan zamantakewan da wannan mu'amalar ta yi kyau a wannan lokacin ba. To daga nan sai aka gane to ashe akwai na ilhaƙi kuma alu na ilhaƙi. In aka ce alu, sai aka ce to menene alu? Su kuma ahalus safa'i wal wafa'i, ahalus safa'i wal wafa'i, sai wayanda wanda suka zaɓi soyayyar manzala akan kowane abu. Sai sahu na biyu, wanda suka kiyaye cikin bin sunnan manzala. To wa'innan su ne manzala ya tarkata ya ce, ya Anasun, in istada'ata tasbiha wa tamsi wa laysa fi qalbika gillun li ahadin fadhalika min sunnati. Wayannan su ne. Sai 'ya'yan manzala, wancan mulhiquna alu wal mulhiquna, wanda suka shiga cikin alu kenan. To yanzu za mu yi magana akan mataye manzala.
Mun karanta ‘ya'yayen manzala, ‘ya'yayen manzala da Ƙasimu da Ɗahiru da Ɗayibu, wayannan su huɗu ne, su uku ne ‘ya'yan manzala, a Ƙasim, Ɗahiru, Ɗayibu. Sannan sai duk a wajen Sayyidatuna Fadimatu, sai Zainabu da Ruqayya da Ummi Kulsum da Sayyidatuna Fadimatu, su ne guda bakwai. Sai Ibrahim al-Ma'azamu shine daga Mariyatul Qibtiyya, wanda muƙauƙisu sarkin Misra ya ba wa manzon Allah kyauta. Daga cikin kyautan, kyauta 10 ya ba wa manzon Allah, daga ciki akwai wannan. Sannan sai matansa ina Rasulullahi Khadijatu ne farko, da Khadijatu ta zawajaha sallallahu alaihi wasallama ba da zaujaini. Manzala ya aure ta bayan ta yi aure biyu. Wuladat li kulli wahida minhuma, kowace ta aihu a gidan. Walha yawm tazawwaja arba'una aman, tana da shekara 40 a lokacin. Wallahu sallallahu alaihi wasallama hamsatu ishiruna, manzala yana shekara 25. Wa matat, man ta koma ga Allah wa hiya min hamsatu wa sittina, tana da shekara 65. Wakila tana da shekara arba'a wa sittuna. Tufiyat qabla al-hijrati bi salas sinina, ta yi wafati kafin hijira da shekara 3, wala wasalas ashurin, da wata 3. Wakila bi sanatin, da shekara fi Ramadana, a Ramadana. Wa dufinat bil Hajun, an binne ta a wani guri wanda ake kiransa Hajun. Allah ya bani dama na ziyarce ta. Shi Hajun a cikin Maka ne, daidai wajen bayan gida wanda aka yi bayan gida guda 1000 ɗin nan, na wanda ake cewa wajen gidan manzo Allah. To daga nan ne ake ɗaukan hanya za ta fi makabartan, yana nan ba shi da nisa, shi ake kira Hajun. Allah ya amfana da mu da ita bijahin Rasulullahi. Sannan summa Saudatu bintu Zam'a, sai Zainabu Saudat bintu Zam'a bin Qais bin Abd Shamsi. Ita kuma manzala ba wanda ya fara aure sai ita. Ita ma ta amfana da zama da manzala kusan shekara 2 ita kadai. Asdaka 400 dirham, manzala ya bata sadakin dirhami 400 ne. Wahaban naubata li Aisha, bayan zamansu da Sayyidatuna Aisha, sai Sayyidatuna Saudat sai ta ba wa kwanakinta wa Sayyidatuna Aisha. Duk ranar da manzala zai zo ɗakinta, sai ta ba wa Sayyidatuna Aisha ta je ta ƙarasa kwanan. Amma ita tana son ta yi wafati a hannun manzala, ta tashi a matar manzala ne ba saki. Wa matat fi Shawwal, ta rasu a watan Shawwal sanatin arbawa sittina, shekara na 64. Wa kanat qablahu inda Sakran bin Amran, da tana wajen Sakran dan Amru, akhi Suhail bin Amru. Tazawwaja, ya aure ta bi Makkata, a Makka. Wa hajarat ma'ahu, ta yi hijira tare da manzala a wannan lokacin. Sannan matar manzala ta uku ita ce Aishatu bintu Abi Bakr Siddiq, ita ce Sayyidatuna Aisha. Ta zawajaha sallallahu alaihi wasallama, manzala ya aure ta wahe bintu sitta sinina, ya shekara 6, fi Shawwal, Shawwal sanata 10, shekara na 10, wadda khala biya fi Madinati, manzo Allah ya dukhuli da ita a Madina, wahi ibnatu tis'a, tana da shekara 9. Wa mata anha wahi ibnatu 18 sanatan, manzo Allah ya koma ga Allah ya barta shekarar ta 18 ne. Walam yatazawwaj bikran gairaha, manzo Allah bai taɓa auren budurwa ba sai da tuna Aisha. Matat bil Madinati, ta rasu a Madina radiyallahu anha sanatan 57, shekara na 57, wakila 58, wakila shekara na 58, tana da shekara 58 a rayuwanta. Wasalla alaiha Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakharin, Abu Huraira shi mata sallah. Allah ya amfanar da mu da su. Sannan matar manzala ta huɗu ita ce Hafsatu, an joni kenan. Hafsatu bintu Umara shine sayyidatuna Hafsat ya Sayyidina Umar. Tazawwaja sallallahu alaihi wasallama, manzala ya aure ta bayan dawo Madina salasasan sanatu salasa, shekara na 3 da hijira, ba da ruju'iha min Habashatin, bayan ta dawo daga Habasha. Wa mata anha, mijinta ya rasu ya batta, shine Hunaisu bin Huzafata, Hunaisu dan Huzafata, bil Madinati, a Madina, ba da gazawati Badarin, bayan yaƙin Badar ya rasu ya bata. Sai na Rasulullahi sai zo ya taya ya tayyo, shine iradi, ka ce mutum ne zai gabatar da yarsa wani saboda kamalarsa don ya zamo ce ya Abubakar, ga Hafsat ne, kaga mijinta ya koma ga Allah ya bata, sawwamatun qawwamatun, sawwamatun qawwamatun, mai yawan azumi ce kuma mai tsayuwa cikin dare ne. Sai na Abubakar bai yi magana ba. Sai abin ya ƙonawa sai na Umar rai. Sai je wajen Sayyidina Usman, sai ce alami wajibuka Hafsatu, lamarin Hafsat ba baka mamaki, la'annaha sawwamatun qawwamatun, domin ita mai tashi ne cikin dare, mai yawan azumi. Sai ce ba santa. Sai ce ba santa. Shi ya yi magana, amma sai na Babakar bai yi magana ba. Sai abin ya dame shi. Shikenan, ana nan ana nan, sai manzo Allah sai ga Hafsat, sai ce wancan Hafsatu ce? Cewa wancan Hafsatu ce? Sai na Babakar ya ce to wancan Hafsatu ce, wannan isharan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah sai ya ba wa manzon Allah ita. Sai shi kuma Usmanu a lokacin yana neman Ummu Kulsum. Sai aka lokaci da aka yi auren Ummu Kulsum da Hafsat.
Sai Ummu Kulsum ta ce, sai na Umar ya ce, Allah ya ba wa Usmanu wanda ta fi Hafsatu, saboda Allah ya ba ta ‘yar manzo Allah, Allah ya ba shi ‘yar manzo Allah. Ita kuma Hafsatu Allah ya ba ta wanda ya fi Usmanu, don Allah ya ba ta sai na Rasulullahi. Sai da tuna sai Abubakar Siddiq sai ce, to ai shi ya shi lokacin da Abubakar Umar ya zo ya mata iradi, sai ce ni na tsaye muna tare da manzala ta wuce, sai ce wannan Hafsat ce? Ya ce tun da ya faɗi haka manzala, sai ni na san Allah zai yi wani abu. Sai na Umar ya ce, to me yasa baka gaya mun ba? Sai ce in gaya maka sirrin manzala? Ya ce to wannan shine dalilin da Umar Sayyidina Abubakar bai gaya wa ma Sayyidina Umar komi bai, ya yi shiru lokacin da Sayyidina Umar ya masa iradinta. To mijinta shine Hunaisu bin Huzafata, matat santin ida wa arba'ina, ta koma ga Allah tana shekara 41 a zamanin Mu'awiya, an nawa sittina sanatan, bayan tana da shekara 60, amma hijira na shekara 41. Sai Zainabu bintu Huzaima alhilaliya alharisiya. Zainabu bintu Huzaima ta zawaja Rasulullah, manzo Allah ya aure ta shekara 3, shekaran da ya auri sai da tuna Hafsat. Kana tata Abdullahi bin Jahshin, a lokacin tana ƙarƙashin Abdullahi bin Jahshin ne, ‘yar uwar Zainabu bintu Jahshin. Eh, kutila yau a Uhudin, an kashe shi ne a ranar Uhudu. Tuda Ummul Musakina, ana kiranta Ummul Musakina, Zainabu bintu Huzaimata. Eh, ita ake kira Ummul Musakina. Ita ce wanda mazala sallallahu alaihi wasallama yake magana, yake cewa adawala minkunna yadan awwalukum luhuqan bihi, awwalukum luhuqan bi adawala minkunna yadan, wanda yafi ku tsawon hannu a cikin matana, to ita ce matar da za ta fara zuwa ta same ni a lahira. To bayan wafatin manzala sai da tuna Aisha ta ce sai muka zo muna gwada tsawon hannu. Ashe tsawon hannun na ma'ana ne, ba hissiyan ba ne, wato yawan alherinta ne. To asdaka isna ashara auqiyatan, manzala ya ba da auqiya 12 ne na sadakinta. Matar ba da salasa ashurin, ta koma ga Allah ba da salasa ashurin, bayan wata 3, in ita ce Ummul masakinan kenan. Wadufina bil baqiya, an binne ta a baqiya, walan yamut fi hayati gairaha. Kaga Ummul masakina kenan ba wannan ba ne, domin kaga wannan mazala ya ba da labarin tunda Zainabu bintu Jahshin A cikin dai a dawala min kunna yadan, in ita ce ya kasance a Zainabu bintu Jahshin ita ce Ummul Masakina, to ita kuma manzala ta ita su biyu ne suka rasu, manzala yana raye. Da sai ita tuna Fadi Aisha Khadija, sai ita wannan Zainabu bintu Zam'a. Yawa walai mautu fi hayati gairaha ba da Khadijatu. Wannan shine ita an binne ta a Baki Algarkadi ne a Madina. Sai Hindu, ita ce Ummi Salama. Ita kuma Ummi Salama Hindu kenan. Su biyu ne daga ciki mata amma malamai a cikin matan manzala, da Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Ummi Salama. Su suna da yawan hadisai wanda matan ba su da hadisansu, su ne kamar malamai sosai a cikinsu. Mijinta Abu Salma ya rasu, to shi ne manzala ya zo ya gaida ita. A gaida ita tana kuka, sai manzala ya ce, isbiri ajjarakillahu, ki yi haƙuri, Allah ya baki lada. Faƙuli ki ce, ki yi addu'a, Allahumma ahlifni fi musibati wa ahlafa li hayran min. Allah ka juyo mun, ka juya mun, ka bani halifancin wanda ya fi shi alhairi. Manzala ya gaya mata, sai ta ce, anya za a samu wanda ya kai Abu Salma alhairi kuwa? Manzala ya ce, ki fada. Sai ta ce, Allahumma ajirni fi musibati wa ahlafa li khayra minhu. Sai ta aure manzo Allah. To ita ce Ummi Salma. Wannan ruwayan hadisin addu'an da alibatu sahabban mazamin ‘ya'yan gidan manzala a ƙofar ɗakinta ne, wanda girgije ko gajimare ya sauka ya lulluɓe manzala, ya lulluɓe shi da Sayyidina Ali da Sayyidatuna Fadima da Hassan da Husaini. Bintu Abi Umayya, ‘yar Abu Umayya Ibnu Mugira al-Makhzumiyya, zauji Abi Salamatu bin Abdul Asadi, tazawwajaha, manzala ya aure ta sanata 4, hijira na da shekara 4, kaga shekara 6 suka yi da manzala. Wa kanat min ajmalin nisa'i, tana daga cikin kyawawan mata. Mata sanatin sittina, ta rasu shekara 60, wakila 59, shekara 59. Wa dufinat bil baqi, an binne ta a Baqi al-Garqadi. Waya akhiru azwajihi wafatan, ita ce ƙarshen matan manzala da ta rasu. Sai Zainabu bintu Jahashin, kaga wancan ɗan uwanta ne. Zainabu bintu Jahashin, dukansu suna da kusantaka da duk 'ya'yan jikokin Abdulmuɗallibi ne, mahaifinsu ɗaya, kakansu ɗaya, kakansu ɗaya da manzala. Wai bintu ammatihi, ‘yar ɗan uwan babansa ne, aminsa ce, Umayyatu bintu Abdulmuɗallibi, kanat inda maulahu Zaidu bin Harasata. Wannan ita ce rikicin da ya faru. Manzala ya aurar da ita wa Zaidu bin Harasata. Da ya aurar da ita wajen Zaidu bin Harasata, kullun shari'a, kullun shari'a, kullun shari'a.
Ba samu natsuwa da zaman lafiya ba saboda yawan shari'a. Har Allah ya kai level ɗin da aka sake ta. An sake ta shekara na 5. Sunanta Barratu, sai manzala ya canza mata suna ya maidaita Zainabu. Wa kanat kasiratu sadaqati, tana da yawan sadaka. Kaga ko ita ce Ummul masakin din ko ita ce wannan. Wal isar, tana zaɓen mu mutum matsayi da gashi abin nata ne, amma da ta ba wa mutum ta zaɓa ta yarda shi ya samu abin ita ta haƙura. Ta sami Aishatu fi manzilati indahu awwalu man mata minhunna ba'dahu. Ana ambaton Aisha wajen mazauni kafin ita. Awwalu man mata minhunna ba'dahu, wanda ya fara rasuwa bayan ita ce wannan. Eh, matar bin Madinati sanati 20, ta rasu a Madina shekara na 20. To ita Zainabu bintu Jahshin, manzala ya bata Zaidu bin Harasata. Falamma qada Zaidu min hawadara zawajnaka. Lokacin da aka yi rikici aka rikici, sai Allah ya ba da ikon araba auren. Wannan auren har yanzu yana cutarwa a cikin mutane. Saboda Zainabu lokacin da manzala ya aure ta, Zainabu ‘yar uwa ce ta manzala. Manzala kuma shine waliyinta, shi ya aure da ita. Sannan ya aurar wa maula Rasulullah shine Zaidu bin Harsata. Rikici ya zo aka rabu. Bayan an rabu sai Allah ya ce falama qada Zaidu minha wadaran zawwajnaka. Tunda auren ya mutu to kai na aura maka. Manzo Allah kenan. Wannan abun har gobe wuta na ci a daji. Eh, wannan shine wasu suke ta magana, ai manzo Allah ya karɓe matar ɗansa ya aura. Wannan rikici ne. Shine Allah maɗaukaki yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, akan sa ne. Kuma Zaidun shi je yayi taɗi wa manzo Allah saboda imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ce ma manzo Allah ta zamo matarsa, sai ya kira Zaidu ya ce, Zaidu, ka je wajen tsohuwar matarka ka ce mata na san zan aure ta. Akwai rikici ko? Akwai. Tsohuwar matarka da ka saka, ka je ka ce ina son ta. Shi kuma ya je ya sami Zainabu bint Jahshin, ya ce wa Zainabu, inna sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yukhadibuki. Kin san ma ala waje al-ardi falalun minhu, babu wanda yake a bayan ƙasa wanda ya kai annabi Muhammad, saboda haka shi yake son ki. Aure sai jono.
Bayan aure ya jonu, shine dalilin Ummu Aimana. Akwai gadon Sayyidina Rasulullahi wanda ya samu na wajen mahaifinsa Abdullahi. Tana daga ciki Ummu Aimana Barakatul Habashiya, sai ya ɗauke ta sai ya aura ma Zaidu ita. To ita kuma ita ta haifi Usamatu bin Zaidin, shi ake ce masa hibbi Rasulullah ibn hibbi Rasulullah. Eh, hibbi Rasulullah ibn hibbi Rasulullah shine Usamatu dan Zaidu. To a nan yanda abubuwan da suke kenan. Rikicin gidan aure hawa biyu ne. Ummi Salma, Zainabu bintu Jahashin, group ɗinsu daban. Hafsat, Sayyidatuna Aisha, group ɗinsu daban. Gidan manzala gida biyu rabu. Sayyidatuna Fadima sai aka ɗauko ta, sai aka sa ta a ɓangaren Ummi Salma saboda artabin da suke tsakaninta da Sayyidina Aliyu da mijin Sayyidatuna Fadima, kuma gida ɗaya ne duka. Gidan manzo Allah da Sayyidina Aliyu gida ɗaya ne, ƙofa ɗaya ake shiga. Ba gidan Sayyidina Aliyu wani guri ne daban, gidan manzo Allah wani guba ne, a gidansu ɗaya ne. Ƙofin Babu Jibril shine ƙofan wajen shigan gidan manzo Allah. Ta baya ne wajen Babu Jibril, ta nan ƙofan ake shiga gidan manzo Allah. To ɗakin farko shine ɓangaren Sayyidi Ali karamallahu wajahu da shi da Fadima. In manzo Allah ya wuce, to ciki shine ɗakin Ummahatul Mu'minina, a jere ɗakunan suke haka. Eh, to sai mafiya yawa duk ranan wani abu, kamar ranar abincin Sayyidatuna Aisha, sai Allah yana turo baƙi da yawan alhairi, sai a zo a gaida Sayyidatuna Aisha, sai a bata, sai a bayar. Irin wannan abin sai motsa rikicin Zainabu bintu Jashin, Ummu Salama, yadda dai aka rabu gida biyu ɗin nan. Sai Ummu Salama da Zainabu bintu Jashin sai suka kira Sayyidatuna Fadima, suka ce, ki je wajen manzala ki gaya masa ya mana adalci akan ‘yar Sayyidina Abubakar. Ya mana adalci akan ‘yar Sayyidina Abubakar. Shikenan Sayyidatuna Aisha tana zaune. Da ta zo ta gaya wa manzala, sai manzala ya ce, Fadimatu, ba kya san abin da Allah yake so da manzansa? Ta ce tana so. Sai ya ce ta yi shiru, kar ta shiga cikin wannan rikicin. Sai ta tashi, sai ta koma. Da ta tashi ta koma, sai Zainabu bintu Jahshin sai ta tambaye ta, me kuka yi da manzo Allah? Sai ta shiru. Me kuka yi da manzo Allah? Sai ta shiru.
Ita kuma wannan abin sai ta zuciya sai ta tashi, tun da dama ita ma jikar Abdulmuttalibi ce. Sai ta zo wajen manzo Allah, sai ta tsaya, sai ta gaya masa, ta faffaɗi maganganu, ƙasan mata tashin hankali. Ta faffaɗi abubuwan, manzo Allah yana kallonta, sai tana faɗa, tana faɗa, sai da tuna Aisha tana zaune kusa da manzo Allah, ba ta ce komai ba. Can da ta faffaɗi wasu maganganu, ita ma sai ta mayar mata. Sai Aisha, sai manzo Allah ce, "A'a Aisha, ki shiru." Ya ce lokacin da Hafsat take, a lokacin da Zainabu take kai miki hari, mala'ika Jibrilu ne yake miki difa'i, amma tun da kika fara mayarwa sai mala'ika Jibrilu ya janye. Eh, ma'ana za ki iya da kanki kenan. Ki ya ce ban yi zaton za ki iya magana ba. To wannan yanayin gidan aure haka yake. Eh, in gida zai kasu, in dai za a yi mata biyu ko huɗu, to insha Allah sai kaga an raba. Eh, haka ka'idan abin yake tun daga maza Allah. Allah ya amfanar da mu. Ana yin haka dan mutane su dinga sani, idan sun ga irin wannan to kar su ɗauki wai abu ne, a wannan dole ne hakan ya faru. Saboda kamar yadda Allah ce, walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayl fatazruha kal mu'allaqa, shine illan. Eh, to Zainab bint Jahshin kenan, shine watakila ita ce Ummul masakin ne, saboda kanat kasiratu sadaqati. Wannan shine. Sai Juwairiya bintu Haris al-Mustalika Mustalqiya sabaha yawmul muraisi, manzala ya ribace ta ne ranar yaƙin Muraisau. Kanat bintu 20 sanatan, tana da shekara 20. Ita abin da ya faru, Juwairiya, wato an lokacin iyayenta ko Safiya ce? Ok, Safiya ce, ba Juwairiya ba ce. Ita shekaranta 20, tufiyat sanatin 56, ta rasu shekara na 56. Manzala ya aure ta shekara na shida, sun yi shekara 4 da manzala. Wakila hamsa, kaga an shekara na biyar ne, shekaransu ɗaya kenan, lokacin aurensu ɗaya da Zainab bintu Jahsh. Sai Rihanatu, Rihana sabaha min bani Nadirin, ita ma ribace ta ne daga Banu Nadirin, a taƙaha wata zawaja, manzala ya yanta ta ya aure ta shekara na shida. Wasdaqa isna ashar auqiyatan, manzala ya bata auqiya 12. Tufiyat sanatal ashara, ta rasu shekara na 10. Sai Ramlatu, ita Ramla ita ce Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, ita ce ‘yar uwan Abu Safiya, ‘yar uwar Mu'awiya kenan, ita ce Ramla, ‘yar uwar Mu'awiya ne. Safiyanu shine Saharu bin Harbin, raisu Quraishin, shine shugaban Qurayshawa. Hajarat ma'a zauja Abdullahi bin Jashin, Ta yi hijira tare da mijinta Abdullahi bin Jashin, shine Abdullahi bin Jashin ɗan uwan Zainabu bintu Jashin. Ila ardi Habashatin, lokacin suka tafi Habasha, fata nasara, sai zamo banasare, wa mata hunaka, sai rasu nan. Wa asdaqa anu Najashi, mazala da ta tafi ita Umme Ramla, Umme Habiba, bayan ta tafi Umar Amin, ta tafi Habasha, da wannan waƙiya ta faru, sai ya zamo mijin ya zamo banasare, ya zamo banasare, ya yi ridda mana. Da ya ridda, sai Najashi, manzala sai aikawa Najashi, sai shi kuma Najashi shi mata shi ne mai Ummi Habiba, ya nema masa Ummi Habiba, ya tambayi ya kamata manzala sallallahu alaihi wasallama ya ba ta ba ya, shi Najashi sarkin Habashi shi ya ba da sadakin Ramla Ummi Habiba ya bayar. Sai dawowan manzala bayan ya koma Madina, manzala sallallahu alaihi wasallama bayan komawansa Madina, a wannan lokacin aka turo Ummi Habiba da hadimi da komai a kawo manzala. Ba ta koma Makka ba, a manzala sun haɗu da ta a Madina ne. Dakhala biha sanata sab'a, manzala ya dukhuli da ita shekara na bakwai, kaga shekaransu uku kenan da manzala. Matat bi Madinati sanatin 44, ta rasu a Madina shekara na 44. Manzala sallallahu alaihi wasallama bayan an kawo ta a wannan shekarar ne manzala yake cewa alif lami gulibatu rum ko fi adnal ard fi bid'i sinina ko lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Lokacin da masu bautan gunki suka ci masu Ahlul kitabi da yaƙi, su ne mutanen Farisa, su bautan wuta suke, suka ci mutanen Rum da yaƙi. To sai aka zo ana ta izgilanci. Ana ta izgilanci tunda addini na Allah, ai Christianity addini ne, Yahudanci addini ne, an zo da littafi, sai suna cewa gunki ya kada mai littafi. To shine sai Ibnu Abi Mu'aidin sai suka gamu, sai manzala, sai na Abubakar sai ce musu, ai manzala ya ce, manzala ya ce za a ci su da yaƙi, mana Rumawa da su rama. Shi kuma Ibn Abi Mu'aidin sai ce to in haka ne, in dai har za su rama, za su rinjayi Farisa, mu yi caca. A lokacin ba haramta caca ba. Ce a shekara nawa? Sai manzala, sai na Abubakar sai ce shekara nan zuwa shekara 10, a shekara 9. Sai ce to shi kenan, a sa Raƙumi nawa? Sai aka sa raƙumi goma goma. To sai na Abubakar ya zo ya gaya wa manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce ai bid'a sinina, shekara daga kan 10 ne, 9 zuwa 10 ne, bid'a sinina. Sai ce ka je ka gaya masa a ƙara raƙuman. Sai Ibnu Abi Mu'aydin suka sake gamuwa da Sayyidina Abubakar, sai aka sa raƙumi ɗari ɗari akan cewa Rumawa za su ci Farisa. Aka ce a sa raƙumi ɗari ɗari, sai aka je aka sa raƙumi ɗari ɗari. To lokacin bai daɗe ba, kaga ya bar Maka ya dawo Madina da shekara 7. A wannan lokacin kuwa Rum ta ci Farisa. To a wannan shekara ne abu guda uku suka zo wa manzo Allah. A ranan Rum ta ci Farisa, a ranan kuma aka kawo ma Najashi ya turo matar Sayyidina Rasulullah. Abu uku ne aka kawo manzo Allah. Ya ce to wanne ne zan yi farin ciki, da zuwan Ramla ko da cin Farisa da aka yi? Wannan dai haka dai abin, alhamdulillah. Sai Safiyatu bintu Hayyi binu Ahatabin subiyat min Haibara. Ita kuma Safiya bintu Hayyin binu Ahatabin an ribace ta daga Haibara shekara na 7. Ita kuma a kanta lokacin da aka ci su da yaƙi a hema an ba wa wani daga cikin sahabbai ne. To a lokacin a mahema mazala ya sadu da ita dan an ba shi kyautanta. Da aka zo aka raba ganima sai ta fada hannun wani, shi kuma ganin kyanta sai ya ba wa manzo Allah. Kaga ribacecciya ne. To sai ya zama manzo Allah ya zauna da ita har ma ya sadu da ita a wannan lokacin. Sai Abu Ayyub al-Ansari shi kuma sai taso da dare sai zo na kewaya heman manzala. Sai manzala ya ce masa, me waye a nan? Sai ya ce shi ne ya Rasulullah. Ya ce me yake faruwa? Sai ce ya Rasulullahi, wannan matar an kashe mijinta, an kashe mijinta, an kashe ‘yan uwanta. Saboda haka sai na ji zuciyata ba za ta iya natsuwa ba, zo don kar ta cutar da ka ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ka je Allah ya kiyaye ka. Wannan kalmar ka je Allah ya kiyaye ka. To a wannan addu'an ya mutu a wani ƙasa ne? Na'am? A ba Iskandariya ba ne. Ba dai a ƙasar musulunci ya yi shahada ba. Ya rasu ba a ƙasar musulunci ba ne, shi ne an kashe shi ne a wajen yaƙi. Sai sarkin garin sai gani a mafarki za ana neman walakanta gawan, sai ya sa aka yi masa aka margadi yadda annabi ya faɗa. Aka kewaye shi, aka yi masa gida, aka sa wanda yake lura da shi A Kistandiniya, a Kistandiniya ne kabarin. Har yau ana gadinsa tun zamanin manzo Allah. Kuma ba ƙasar musulunci ba ne, amma har yau ana gadinsa saboda manzo Allah ya ce Allah ya kiyaye ka. Eh, wannan shine. Wakanan inda Kinana ta binu Abi Haƙiƙin yana wajen kina, tana wajen Kinana ta binu Abi Haƙiƙin, kuma sarki ne dama. Eh, aka kashe shi. Eh, ta ya matar ta rasu shekara na 56. Odufina bil baqiya, ita ma tana baqiya algarqadi. Safiyatu binta Hayyin. Sai Maimunatu bintu Harisul Hilaliya. Manzala ya aure ta shekara na 9 ba da Haibara, bayan an yaƙin Haibara. Wa kana isma Barratu, kaga wancan ma ai sunanta Barratu, aka canza ya kuma Zainabu. Wa kana fasamaha Maimunatu, sai manzala ya ambaci ta mai albarka. Wahiya khalatu Ibnu Abbasin, ita ‘yar uwan Abdullahi bin Abbas ne. Wa Khalid bin Walid, ‘yar uwan kuma Khalid bin Walid ne. Ta zawaja sallallahu alaihi sallama, manzala ya aure ta fi umratul qadiyya shekara na 9, saura shekara ɗaya manzala ya yi wafati. Eh, wai akhiru man tazawwaja, ita ce ƙarshen matar da manzala ya aura. Matar ta rasu sanatan idawa hamsina bi sarfin, ta rasu a Sarfu, gari ne wanda garin kafin ka zo Makka ne. A nan manzala ya aure ta, kuma manzala ya yi dukuli da ita a nan. To ita ce ta yi rashin lafiya da ita manzala ya gaya mata, ya ce ba za ta rasu ba sai a gurin da manzala ya fara kwantawa da ita. Sai ta zo Maka ta yi rashin lafiya mai tsanani, ita kuma tana jasima, tana da jiki. Ta yi rashin lafiya mai tsanani, da ta yi rashin lafiya mai tsanani duk mutane suna ta kuka, ta farfado sai ta ce musu, kuna mun kuka ne? Ta ce, suka ce, saboda halin da kika shiga. Ce ai manzo Allah ya gaya mu ba zan mutu ba sai gurin da manzo Allah ya fara kwanciya da ni. To shine Sarfa. To a nan gurin ne ta koma, kuma a nan gurin Allah ya karɓi ranta a Sarfa ɗin. Wa kabaruha mashhurun, kabarinta a sane ke, yurafu yuzaru wa tabarku bihi. Ana a nan kabarinta yake, a nan kuma ake ziyaranta, ana neman albarkanta. Wa yuqalu inna wahabat nafsa lin nabi, an ce ai ita ce ma ta bawa kanta wa annabi. Eh, wahabta nafsi ilayka ya rasulullah. Eh, to alhamdulillah, wannan su ne matan manzala. Za mu shiga ɓangaren zuriya tanasuli insha Allah. Allah ya amfanar da mu, Allah ya ƙara mana son manzala. Ita ce ‘yar uwar Abdullahi bin Abbas ne. A cikin ‘yar uwa Abdullahi bin Abbas tana daga cikin wanda wata rana a cikin aka duba cikin Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmizi, akwai wanda ya ce ya ga manzo Allah a mafarki. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce sifhun lana, ka siffanta mana shi. Sai ya faɗa ma, bai taɓa ganin annabi ba, sai ya faɗa ma yadda ya ga annabin, ya faɗa masa, ya faɗa masa.
Sai ce abin mamaki, ko da kana raye, ko da kana nan da ranka, yadda ka ga annabin ka faɗa, to haka abin yake. Shine sai shi Abdullahi bin Abbasin sai ya shiga gida, sai ya faɗawa sai da tuna Maimunatu ga abin da ya faru akan ganin mazala na wannan mutum. Ita kuma sai ta ɗauko madubin manzala, sai ta ce unzur ila haza mira, ka duba wannan madubin. Ce yana kallon madubin sai dai na ganin manzala, sai ga annabi ne ya bayyana cikin madubin. Eh, wannan Abdullahi bin Abbas ne, kuma wannan mir'an a wajen Maimunatu ne bintu Haris al-Hilali. Allah ka ba mu albarkacin su. Akwai abubuwa da yawa wanda mutane suke karyatawa, mu muna gaskata shi saboda yana ya ɗauki hanyar gaskiya ne. Da gaskatawa da ƙaryatawa, masu ƙaryatawa sun fi shiga garare, masu gaskatawa sun fi nasara. Allah ya ba mu nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq ana yasir al-haqbil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadar yawmi qidar al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zaman wa makana madrubatan fi kulli adadin بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.